Musamman a shirin za ku ji cewa an fara hutu a Afghanistan don murnar cika shekara ɗaya da komawa mulkin Taliban. Yayin da ake ci gaba da zaman ɗarɗar a yankin Peninsula, ana fargabar Koriya ta Arewa za ta yi gwajin makamin nukiliya nan gaba kaɗan. To wata ƙungiyar Fulani a Najeriya ta lashe takobin kawo ƙarshen hare-hare da ake zargin 'yan ƙabilar da kaiwa tsawon shekaru, musamman a arewacin ƙasar.
Za mu yi ƙoƙari mu kirkiro hanyoyin da wannan yaran za su fito daga daji su dawo kan hanya. Yau duk wani ɗan Bafulatani da yake ta'addanci ya kamata ya aje bindigar nan ya dawo, in ya san wahalan da mu muke sha.
A fagen wasanni, kaɗan ya rage a Bahama ta iska tsakanin masu horar da ƙungiyoyin Chelsea da Tottenham bayan da suka tashi 2-2 a Stamford Bridge da ke London. Za mu ji me yayi zafi. To za ku ji waɗannan hamma da labaran kasuwanci da tattalin arziki, amma duka sai bayan kun sha labaran duniya. Taliban ta ba da hutu a faɗin Afghanistan don murnar cika shekara guda da dawowa hannunta. Sai dai ana ci gaba da nuna damuwa a wato kan hana 'yan mata zuwa makarantar sakandare bayan ficewar sojojin Amurka bara. Mai magana da yawan Taliban ɗin, Zabihullah Mujahid, ya ce malaman addinin Musulunci da dama a ƙasar sun hau kujerar naki kan ƙyale 'yan mata su ci gaba da karatun sakandare. To amma ya ce suna kan tattaunawa da su don cimma matsaya.
نجونو د مسؤل تګ راتګ لپاره.
We cannot only make decisions
Ya ce ba za mu ɗauki mataki ba a yanzu saboda kawai lamarin na faruwa a Kabul. Dole mu duba buƙatar sauran yankuna da ba su yarda 'yan mata su yi karatun boko ba. Gwamnan New York Kathy Hochul ta ce ba za su yi wato ƙasa a gwiwa ba wurin goyon bayan 'yancin faɗa albarkacin baki a Amurka. Tana jawabi ne a inda aka daɓa wa marubucin nan Salman Rushdie wuƙa ranar Juma'a.
This is the state of New York because this is common to our DNA.
Ta ce nan jihar New York ce, kuma faɗar albarkacin baki a nan cikin jinin mu yake, dole ne mu yi magana. Mr. Rushdie na fuskantar barazanar kisa tun shekarar 1989 a lokacin da ya rubuta wani littafi sa mai suna Ayoyin Shaiɗan, wanda wasu musulmi ke zargin ya tafka sabo a ciki. Shi ma sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya zargi Iran da haddasa tashin tashina da nufin ganin bayan marubucin. A ranar Juma'a da ta wuce ne wani mutum ya daba masa wuka a cewa yana cikin jawabi a New York, kuma yanzu haka yana kwance a asibiti. Shugaban Ecuador Guillermo Lasso ya ayyana dokar ta ɓaci ta tsawon kwanaki 30 a birnin Guayaquil bayan wani harin bam da ya kashe mutum biyar. Kazalika bam ɗin ya jikata wasu mutum 20 ya kuma lalata gidaje. Rahotanni sun ce wasu mutane akan mashin ne suka jefa wata jaka ɗauke da bama-bamai cikin jama'a a birnin mafi girma na Ecuador. Birnin na fuskantar rikici tsakanin ƙungiyoyin masu tada wato masu sai da ƙwayoyi. To amma shugaba Lasso ya ce za su sa kafa wando guda da su daga yanzu. Kuna shan waɗannan labarai ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kafofin yada labarai a Koriya ta Arewa sun ce shugaban Rasha Vladimir Putin ya buƙaci ƙarfafa dangantaka tsakanin Moscow da Pyongyang. Rahotanni sun ce Putin ya aiki wa takwaransa Kim Jong-un takarda da ke cewa yin hakan zai inganta tsaro a yankin Peninsula.
Analysts say the two countries have become closer since the start of the Ukraine war.
Wakilar BBC ce masu sharhi sun ce ƙasashen biyu sun ƙara zama kud da kud tun bayan fara yaƙin Ukraine, wanda haka ya sa gwamnati a Kiev ta yanke hulɗa da Koriya ta Arewa. A wata mai kama da haka, shugaban Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol ya ce ya yi alkawarin baiwa Koriya ta Arewa tallafi matsawar ta daina batun samar da makamin nukiliya. Shugaba Yoon ya ce hakan ya zama dole matsawar ana son zaman lafiya ya ɗore a Peninsula. Yana jawabi ne a lokacin bikin samun 'yancin kai daga Japan shekaru 77 da suka wuce. Ana hasashen Koriya ta Arewa za ta yi gwajin makamin nukiliya karin farko tun bayan shekara 2017. To ƙarshen labaran kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Sai rahotanni kuma, kamar yadda kuka ji a labaran duniya, gwamnar jihar New York ta Amurka Kathy Hochul ta ce jihar ta za ta ci gaba da kare 'yancin faɗa albarkacin baki. Gwamnan na magana ne bayan harin da aka kai kan marubucin nan Salman Rushdie, wanda aka daɓa wuƙa ranar Juma'a yayin da yake gabatar da wani jawabi a wata cibiya da ke jihar. Ga ƙarin bayani daga Sani Aliyu.
An dai daɗe ana haƙon Mr. Rushdie tun bayan da ya wallafa littafinsa mai suna The Satanic Verses, wato Ayoyin Shedan, shekara 30 da suka gabata. Ga irin martanin da Kathy Hochul, gwamnar jihar New York, ta mayar akan wannan batun.
I want it out there that a man with a knife cannot silence a man with a pen.
Ina so in sanar da kowa cewa babu yadda mutumin da ke ɗauke da wuƙa zai iya toshe muryar mutumin da ke ɗauke da alƙalami. Wani wakilin Mr. Salman Rushdie ya ce marubucin na murmurewa sannan a hankali, sai dai za a daɗe kafin ya warke. Mutumin da ya kai masa hari ya ƙi amsa laifin yunƙurin kashe shi yayin da aka gurfanar da shi a gaban wata kotu. Tun da farko, shugaba Biden na Amurka ya shiga sahun waɗanda suka yi tir da wannan harin, kuma ya jinjina wa marubucin kamar yadda ya ce saboda yadda ya bayyana ra'ayinsa babu tsoro.
Gaida Sani Aliyu. Bar mu zo Najeriya. Sabon shugabancin ƙungiyar Fulani ta duniya, wato Tabital Pulaaku International reshen Najeriya, ya ce a shirye yake ya bada tasa gudunmuwa wajen shawo kan rikicin 'yan fashin daji. Ƙungiyar ta sanar da hakan ne a wurin wani taron masu ruwa da tsaki, inda kuma ta zaɓi sabbin shugabannin da za su jagoranci ƙungiyar a Abuja. Alhaji Isa Yuguda, tsohon gwamnan jihar Bauchi, shine sabon shugaban ƙungiyar, kuma tattaunawa su da Abdu Halilu ya fara shaida masa abubuwan da shugabancinsa zai sa gaba.
Abin da muka sa a gaba dai suna da yawa. Kowa ya sa a Najeriya matsalar da Fulani suke ciki. Na ɗaya, tattalin arzikinsu gaba ɗaya gama yawo, kuma su kansu Fulani ba su da haɗin kai. Muna da ƙungiya, kowa sai waye gari ya yi ƙungiya. To amma kamar yadda aka sani, wangan ƙungiya tamu na Tabital Pulaaku ba wai kawai a Najeriya ba ne, Afirka ne gaba ɗaya. Duk wajen da jinsin Bafulatani yake, an san cewa a yau akwai abin da ke fuskanta, barazana da ke fuskanta. Don me yasa? Abin da ke faruwa da 'ya'yanmu, kuma abubuwan da suke faruwa da 'ya'yanmu, waɗansu dama shaidan ya shiga zukatansu, sun zama shaidanu. Waɗansu an kashe iyayensu a gabansu, an lalata da iyayensu a gabansu, an yanka 'ya'yansu a gabansu. To me za su yi banda su ɗauki bindiga su shiga daji su mace za su ɗauki fansa, kamar yadda muke ji daga cikin waɗansu shugabannin 'yan ta'adda? To kowa yana da dalilin da ya sa ya shiga irin wannan yanayi. To Allah da yardansa, ɗaya daga babban ayyukan namu don a samu zaman lafiya a ƙasa, lalle wannan ƙungiya tamu za mu yi ƙoƙari mu ƙirƙiro hanyoyin da wannan yaran za su fito daga daji su dawo kan hanya, su ɗauki wannan al'ada na Pulaaku, Pulaaku jin kunya kenan da karrama mutane da kuma zaman lafiya da mutane.
Daga cikin matsalolin nan da ka riga ka zana, wane suka yi cin kutuwa ƙwarya?
Da kuma wanda ban ma ambata maka ba shine tattalin arzikin Bafulatani. Mene tattalin arzikin Bafulatani? In an ce Bafulatani, ba wai abin da ke kiwo yana yawo yana ana cewa bororo ne ba. Fulani daga kan duk wani mai jinin Fulani, in ma yana bariki, malamin makaranta, in yana cikin bariki yana kasuwanci ne, in malamin makaranta ne, in professor ne ma, Bafulatani Bafulatani ne, jinsi ɗaya ne. So ba za ka bambanta kanka da wanda yau in an ce akwai ɗan ta'adda Fulani a daji, ba a ce ko mai yawo da sanda ne ko bororo ne ko abin nan ba, ana ce Fulani. Ko ina ka je Fulani ne. Akwai wani babban Bayarabe wanda shanu ma suka shiga gidansa, babba fa a Najeriya, yi ta zagin Fulani, da aka bincika aka samu a shanu na Bayarabe ne dan uwansa. Don me yasa? Mun yi bakin jini. Amma na tabbatar maka yau ana kashe kusan shanu 500,000 kowane rana, ana ciyar da 'yan Najeriya. Tun da aka samu mulkin kai ba a taba shigo da nama a Najeriya ba. Bafulatin ne da kake gani shi ke ba da nama. Kuma tarihi ya nuna a lokacin da Bature ma shi kansa ya gama yakan arewa gaba ɗaya, arzikin wa ya samu? Arzikin Bafulatani, jangali. Abin da man fetur take wa Najeriya yanzu shine da jangali yake wa na arewa da Najeriya ita gaba ɗaya.
Kana batun magana za a shigo da waɗanda ke daji saboda bunƙasa tattalin arziki, ta wace hanya?
Ruwa ba Alaji. Menene da yake kafin ya koma dajin? Ai kiwo yake ko? Ko raba shi da shanu, an sace shanu, an kashe iyayensu. Su wannan ba za a iya kiransu a basu a guri ba? Ai za a ba su a guri. Ai su yan adam ne, zuciya ne, kuma ba wani zuciyan da ba za a iya tankura shi ba, musamman ma wanda aka zalunce shi. Za a iya roƙonsa, kuma na tabbata za su ji roƙonmu. Ai ko don saboda mu ma, saboda mutuncin Bafulatani, yau duk wani ɗan Bafulatani da yake ta'addanci ya kamata ya aje bindigar nan ya dawo. In ya san wahalan da mu muke sha, kuma muna nan mu Fulani hundreds of millions ne. Yau in ka ɗauki census na Fulani, sun fi miliyan 40 a Najeriya. Mu ba ƙaramin kabila ba ne, mu babban kabila ne, kuma bai kamata wulakancin da ake samu yanzu a ce Bafulatani a cikin wannan wulakancin ba.
Alhaji Isa Yuguda, tsohon.